Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci tare da fatan alkhairi a gare ku. Maciji ne kashi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Sun jima cikin wannan yanayin har sai da Adib ya tabbatar Hulwa ta samu nutsuwa ta hanyar daidaito da bugun zuciyarta yayi, sannan ya raba ta da jikinsa. Sannu Princess Hulwa Adib. Sarauniya Suhaima ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi. Sai lokacin Fattu ta juya tana kallon ta. Ras, ras, ras. Gaban Fattu ya yanke ya faɗi. Ƙura ta ƙure Sarauniya Suhaima da ido. Lokaci guda ta ci ƙaunar matan na ratsa fiye da yadda take tunani. Duk kunya irin ta Fattu da ba ta yadda ku yi ta haɗa ido da ita. Amma yau kam ta kafe Sarauniya Suhaima da ido ba ta ko ƙiftawa. Murmushi Sarauniya Suhaima take saka wa Fattu kafin ta ce, "Ba ki sani ba ko?" Ta faɗa cikin yanayi na murmushi. Kamar wata toluwa haka Fattu ta ɗaga kai idonta akan fuskar Sarauniya Suhaima. "Daga yau ni ce innarki. Da na ciki na faɗi kin ji?" Ta faɗa tana mai shafa kan Fattu. A hankali Fattu ta matsa kusa da ita tare da ɗaura kanta akan cinyar Sarauniya Suhaima ta ce, "Innata." A hankali tare da lumshe idonta. Kallon su kawai Adib ke yi, zuciyarsa na ɗarsa musu abubuwa da dama. Wannan wani irin shaƙuwa ce ta lokaci ɗaya. Gaba ɗayansu sun kamu da ƙaunar juna daga haɗuwar farko. Anya ba wani al'amari mai ƙarfi tsakanin su? "Sannu anti," Zayyad ya faɗa cikin tausayawa. A hankali Fattun ta ɗago kai tana kallon yaron nasu mai tsananin kama. Lokaci guda yaran suka shiga ranta. Masha Allah, kyawawa da su. Jinjina kai tai tana kallon su cike da ƙauna. "Maza ku je falo ko anti za ta yi wanka." Cewar Gimbiya Suhaima. Kama hannunsu Adib suka fice zuwa falon. Sai da Sarauniya Suhaima ta taimaka wa Fattu ta yi wanka, ta gyara mata jikinta. Ta bata abinci ta ci, ta sha magunguna, sannan ta kwanta bacci. Kafin ta bar ɗakin akan za ta ƙara dawowa ta duba ta. Har ta kai bakin ƙofa Fattu ta ce, "Innata." Da sauri Sarauniya Suhaima ta jiyo don har cikin ranta ta ji sunan ya shige ta. "Za ki dawo?" Fattu ta faɗa tana kallon ta. Jinjina kai tana mai yi wa Fattu murmushi ta ce, "Tabbas zan dawo ‘yata." Murmushi ta yi ita ma cikin ƙarfin hali tare da rufe idanunta. Ba ɓata lokaci bacci ya gaba da ita, don kuwa har da maganin bacci a cikin wanda ta sha. Gwada Sarauniya Suhaima ta koma ɓangaren Ammi, zaune tare da Ammi ta buga uban tagumi. Duk salamar da take yi sam Ammi bata ji ba, don ta yi nisa cikin duniyar tunani. Sai da ta taɓa ta kafin ta san da zuwan ta gurin. "Suhaima, ina kika je? Na duba baki falo." Ammi ta faɗa da ƙoƙarin kawar da damuwar da ke kan fuskarta. Zama Suhaima ta yi kusa da Ammi ta ce, "Wallahi yarinyar nan da abin da ya faru da ita na je na gani. Don ko sosai lamarin ta ya tsaya min a rai. Ji nake kamar ina da wata alaƙa da yarinyar." Ta faɗa tana mai lumshe idonta. A zabar Ammi ta kalli Sarauniya Suhaima tana mai dafe ƙirji. "Na shiga uku na. Suhaima, wani yarinya kika je? Me kika gani? Da kika ga tana miki kama?" Ammi ta faɗa cikin ruɗewa da tashin hankali da ban taɓa tsammanin Suhaima za ta je gurin Fattu ba. Kallon mamaki Suhaima ɗin ke bin Ammi da shi kafin ta ce, "Ukuti, ya na ke ruɗe haka daga jin cewar na je gurinta? Kuma da wa kike tsammanin zan ga tana kamar?" Ta faɗa cikin mamaki tana kallon Ammi. Dan sai lokacin ta fahimci ta yi ɓaram-ɓarama kuma tana son ba da kanta. Cikin sauri ta saita kanta kafin ta ce, "Ai na yi mamakin yadda kika damu da baiwa ne har kika je don ganin ta." Ammi ta faɗa cikin basarwa. Murmushi Suhaima ta yi kafin ta ce, "Wallahi yadda nake jin yarinyar nan cikin raina, ko su Zayyad ba na jin saka." Ta faɗa cike da shauƙi akan fuskarta. Wani shegen kallo Ammi ta jefa mata tana mai faɗin, "Ai ko sai dai ki ta jin wannan shauƙin cikin ranki, amma ke da ƴarki har abada ba zan ƙara bari ki ganta ba ma, don ku kashe shegiya zan yi, kowa ya huta." Ammi ta faɗa cikin ranta, amma a fili sai ta yi murmushi tana faɗin, "Ke dai Suhaima kina nan da son jama'a har yanzu, su kuwa mutane ba abin yadda ba ne gaskiya, ki kula." Jinjina kai Suhaima ta yi kafin ta ce, "Ai idan haka kana abu tsakaninka da Allah to tabbas Allah zai zama gatanka, kuma ba zai taɓa ba maƙiya sa'a a kanka ba. Kuma kin san shi shari ɗan aike ne, idan ka cutar da wani to kana zaune za ka ga sakayyar Allah." Cewar Sarauniya Suhaima kenan cikin murmushi. Kallon ta Ammi ke yi cike da sanyin jiki, sai take ganin kamar maganar Suhaima ke faɗa mata a fakaice. Amma ita san Suhaima bata san komai game da halayyarta ba, bari ta yi mata shagube. Da haka ta basar da magana suka ci gaba da hira. "Ranka ya daɗe, haƙiƙa al'amarin Adib babban abu ne wanda Allah shi ne kaɗai zai iya kare shi. Domin ko sihirin da aka yi wa yaron nan ba don ƙarfin addu'a da ke tare da shi ba to tabbas mutuwa zai yi. Domin kuwa sihirin an yi shi ne ba don ya rayu ba, sai da a kashe shi.
Da haka ba abin da za mu yi face addu'a domin Allah ya kare shi da duk wani mai neman shi da sharri. Sheikh Latif ya faɗa yana mai kallon mai martaba. Shiru Abi ya cike da tsantsar mamaki, waye ya yi wa ɗansa wannan aika-aikar? Kallon ƙaninsa Waziri ya cikin damuwa ya ce, ɗan uwana, kana ji? Kana jin abin da Sheikh ke faɗi? Mai Adib ya tsare wa jama'a, yaro mai haƙuri, hankali da hangen nesa, ba ruwansa da kowa, bai tsare wa kowa komai ba. Amma ana neman ganin bayansa? Allah ka kare min ɗana, ka raba shi da sharrin maƙiya. Yayin Sheikh, menene abin yi? Abi ya faɗa cikin damuwa yana jin kamar ya zub da hawaye. Jinjina kai Sheikh Latif yayi, yana da ɗan jan carbinsa da ke maƙale a ɗan yatsansa. Ranka ya daɗe, ba abin da za mu yi masa da ya wuce addu'a. Sannan zan haɗa masa maganin karya sihiri wanda zai sha yi wanka da shi. Amma fa kasancewarsa mutum a koda yaushe abu ne mai matuƙar wahala. Don kuwa a duk lokacin da ya shiga yanayi na ɓacin rai mai tsanani, to tabbas akwai yiwuwar komawarsa macijin. Sheikh Latif ya faɗa yana mai kallon Abi. Waziri ne ya sauke ajiyar zuciya yana kallon Sheikh cikin damuwa kafin ya ce, yanzu ba wata hanya da ya kamata a bi don a raba shi da wannan ibtila'in? Ta yaya za a ce mutum yana komawa wata halittar? Sheikh, a duba dai. Waziri ya faɗa yana kallon Sheikh. Murmushi Sheikh ya yana mai girgiza kai kafin ya ce, tabbas da a ce akwai hanyar da zan bi don ganin na raba yaron nan da wannan al'amari, to da na bi kamar yadda na faɗa muku. An yi amfani da mugayen aljanu waɗanda suka samo macizan da ba irinsu a faɗin duniyar nan, kafin aka haɗa laƙanin da aka yi masa shirin da shi. Da haka addu'a ita ce kaɗai mafitar mu. A jiya zuciya Abi ya sauke, zuciyarsa kamar za ta fashe tsabar damuwa da ɓacin rai. Sosai yake jin tausayin Adib. Waye wanda ke son ganin bayan Adib? Me ya tsere wa mutane haka? Dole ya tsaya sosai ya kula da rayuwar ɗansa ta hanyar bashi kariya ta kowace siga. Shikenan Sheikh, Allah ya shige mana gaba, ya ba mu sa'a akan abin da muke nema. Cewar Abi yana mai lumshe idonsa. Lokaci guda damuwarsa baya ta dawo. Yana tuna abin da ya faru shekarun baya. San baya son abu makamancin abin da ya faru a baya ya sake faruwa. Yanzu ranka shi daɗe, ina son a turo min yarinya Yarima zuwa anjima. Dan akwai abubuwan da za mu tattauna da shi. Sheikh Latif ya faɗa yana mai miƙewa don barin ɗakin. Bayan fitarsa, Waziri ya kalli Abi wanda ya shiru, fuskarsa gaba ɗaya ta sauya. Ta koma kalar damuwa sosai. Ranka ya daɗe, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah komai ya zo ƙarshe, ba abin da zai sake samun Yarima. Waziri ya faɗa cikin kwantar da murya a ƙoƙarinsa na kwantar da Abi hankali. Allah ya sa Waziri. Amma abin yana damuna. Ka san yadda nake son Adib, ba na son abin da zai taɓa shi komai ƙanƙantarsa. Domin shi ne magajina. Ba komai ranka ya daɗe, mu bar komai hannun Allah. Cewar Waziri. Jinjina kai Abi ya kafin ya ce, sai kuma wannan matsalar ta Rashad, dole in ɗauki mataki mai ƙarfi a kansa. Jira nake kawai ya samu lafiya. Haka ne yaya, dole a hukunta Rashad don yana son ɓata mana suna. Cewar Waziri cikin damuwa. Nan da suka ci gaba da tattauna akan matsalar. Rashad yana na har yanzu kwance kamar gawa, ko motsi baya yi. Gaba ɗaya kamanninsa sun sauya abin tausayi. Kullum Amma cikin kuka take tana tausayawa halin da ɗan nata ke ciki. Gimbiya Zulaihat ma tun daga wannan rana bata kuma ganin Adib ba. Dan tsoron su take ji sosai. Amma har lokacin tana kan akan kanta na son aurensa. Adib kuwa yana ɗakin da Fatti ke kwance tana bacci. Kallon ta yake cike da tausayawa. Gefe guda kuma wayar da Amma ta yi gaba ɗaya ta tsaye masa a rai. Ga magana da Nani ta faɗa masa. Shi gaba ɗaya ma ya shiga ruɗu, bai san me ya kamata ya yi ba. Yanzu gurin wa zai je neman shawara? Waye zai sanarwa da damuwarsa? Yanzu tsoron mutane fadar nan yake yi. Don kuwa cike take da mutane marasa amana da gaskiya. A hankali ya shafa gefen fuskar Fatu tare da sumbatar goshinta kafin ya miƙe tare da ficewa daga ɗakin. A hankali ya shafa gefen fuskar Fatu tare da sumbatar goshinta kafin ya miƙe tare da ficewa daga cikin ɗakin. Kai tsaye Amma ta fito daga fat ɗin Rashad bayan ta gama kukanta ta ƙoshi. Tunani ta yi kan cewa ya kamata a kawo ƙarshen wannan al'amari da ke da ƙunƙune cikin fadar nan. Da haka tana da buƙatar magana da Nani. Dole ta je ta yi magana da ita yanzu. Da haka can ta nufa, cikin sa'a ta tarar da Nani zaune a falo. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin damuwa da alhini. Tana ganin Amma ta miƙe tana mata maraba cikin girmamawa. Zama Amma ta yi tare da kallon Nani ta ce, "Zauna Nani, ina son mu yi magana da ke." Ta faɗa tana mai kallon ta, wacce ita ma kallon ta ke yi. Zama ta yi jikinta a sanye kafin ta ce, "Wace magana kike son yi da ni ranki ya daɗe? Ina ga da kin aiko an kira ni na zo gurinki don gudun zargi idan aka ganki a nan." Nani ta faɗa cikin damuwa. A jiya zuciya Amma ta yi kafin ta ce, "Ya kamata mu daina ɓoye-ɓoye Nani akan abin da muka san menene gaskiyarsa. Ki duba halin da ɗana yake ciki, kuma duk akan wannan makiran matar. Na san cewa komai ya faru shirinta ne. Me yasa za mu zauna mu zuba mata ido tana aikata abin da ta ga dama? Da haka dole mu kawo ƙarshen zaluncinta." Amma ta faɗa cikin ɓacin rai da damuwa.
A jiya zuciya Nani ta sauke mai ƙarfi kafin ta ce, "Ranki ya daɗe, wannan abin fa abu ne mai matuƙar haɗari da kuma tarin ƙalubale, domin na yi wa magajin fada maganar haɗarin sarauniya Nazili. Na sanar da shi wanda ke da hannu akan haɗarin, amma san bai yarda da ni ba, ya yi fushi mai tsanani. Tun da ya fita bai sake dawowa ba. Da haka ina ganin mu ɗan jinkirta zuwa wani lokaci har wannan abin ya faru ya yi sanyi." Jinjina kai Amma ta yi cike da gamsuwa ta ce, "Wannan gaskiya ne, don kuwa na san mai martaba ma jira yake Rashad ya farfaɗo kafin yanke hukunci akan abin da aikata. Allah shine kawai zai fitar da mu." Ta faɗa kwalla na cika idonta. "Ki yi haƙuri ranki ya daɗe, komai ya yi farko yana da ƙarshe. Insha Allah muke da nasara." Cewar Nani cike da damuwa akan fuskarta. "Shikenan, bari na koma can wurin Rashad ɗin." Amma ta faɗa tana miƙewa. Biyo Nani ta tana mata sallama har farfajiyar gidan suka fito. Nani na ƙara kwantar da Amma hankali. Daidai lokacin kuma Adib ya fito daga fat ɗinsa. Idonsa ne sauka akan Nani tsaye tare da Amma. Kallon su ya cike da tsantsar mamaki da ƙara tabbatar da zarginsu a kansu. Su ma kallonsa suke cikin yanayi na damuwa da rashin jin daɗin ganin su da yayi. Tafiya Amma ta daga gurin ganin irin kallon da Adib ke mata. Nani kuwa jikinta ne ya sanyi sosai da hanzari ta nufi gurin Adib ɗin da ke tsaye. "Ki sanar da ni dalilin da yasa baki son zuwa na gurin yarinyar nan. Me alaƙar ki da ita, ko in ce me ta tsare miki ukuti?" Sarauniya Saima ta faɗa cikin haɗe fuska don ta san kaɗan daga aikin Ammi ta hana ta zuwa gurin Fatu. Zago ido Ammi ta tana mai kallon Saima don sai lokacin ta fahimci tana ƙoƙarin ba da kanta. Cikin ina ta fara magana. "Haimat, wanda dalilin ne zai sa kuwa in hana ki zuwa gurinta? Kawai ina gudun a ce ko wata manaƙisa muka ƙulla yasa kike ta zarya. Kin san tunda wannan abin ya faru to komai ma laifi zai zama." Amma bayan wannan ba ni da wani dalili. Amma Ammi ta faɗa tana kafe Saima da ido. Murmushi Saima ta yi kafin ta ce, "In dai wannan ne kar ki damu, ai kowa ya sani likitan mata ce. Kuma ba laifi ba ne idan na je duba mara lafiya, kuma ma mace." Saima ta faɗa cikin yanayi na rashin damuwa kafin ta juya ta bar ɗakin. Harara Ammi ta bi ta da ita kamar idanunta za su faɗo. Haushin Saima take ji fiye da tunanin mai tunani. Wallahi ba don tana tsoron faruwar wani abu ba, da ta gama da Saima dan ita ce silar shigar ta kowane irin damuwa. Amma ba komai, mu je zuwa, sani ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Kwara sarauniya Saima ta kuma ɓangaren Adib. Kwance ta tarar da Fattu a ɗaki idanunta a limshe kamar mai bacci. Yayin da Adib ke falo yana amsa waya. Bayan sun gaisa yake sanar da ita Fattun tana cikin ɗaki. Dan sosai yake jin daɗin yadda take kula masa da Fattu. Tana shiga Fattu buɗe idonta da sauri sakamakon jin muryarta. Don dama tana kwance da tunanin sarauniya Saiman take yi. Da murna ta tashi zaune tana murmushi tare da kallon Saima. Ita ma cikin farin ciki ta ƙarasa gare ta ta zauna. A hankali Fattu ce, "Inna, na yi tunanin ba za ki dawo ba, ina ta tunanin ki a raina." Ta faɗa fuskar ta ɗauke da annuri. Shafa fuskar Fattu ta yi kafin ta ce, "'Yata kenan, tunda na ce zan dawo, ai dole ne na dawo na ga kyakkyawar fuskar nan taki. Ya jikin naki?" Ta faɗa cikin murmushi. "Da sauƙi." "Masha Allah, haka ake so, ki kula da shan magungunan ki, kin ji?" Jinjina kai Fattu ta yi kafin ta ce, "Ina 'yan biyu?" Murmushi ta yi kafin ta ce, "Suna can suna shiryawa. Ba su zo na zo nan ba da sun biyo ni, don sun damu da ke sosai." Ta faɗa cikin murmushi. Ita ma murmushin ta tana wasa da 'yan yatsunta. Sun jima suna hira da Fattu duk da dai tana ɗan jin kunyar sarauniya Sahima ɗin. Amma za ka yi mamaki yadda ta suke ta hira har da dariya. A nan da take sanar da ita cewa yau za su tafi garinsu. Lokaci guda Fattu ta shagwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. "Ayya inna, me yasa za ki tafi? Don Allah ki zauna a nan, ba na son ki tafi." Ta faɗa tana mai kallon ta. A hankali ita ma ta kamo hannun Fattu ta riƙe cikin nata tana ɗan murmushi. Duk da ita ma sam ba ta son rabuwa da ita. Amma don kwantar mata da hankali sai ta ce, "Kar ki damu my princess, ai zan riƙa zuwa ina ganin ki. Kuma wata ran zan ce Yarima ya kawo min ki mu yi hutu. Ko ba za ki zo ba?" Ta faɗa tana kallon ta. "Zan zo mana inna, dama ba na son zama a gidan nan, tsoron wannan mai kama da hamman nawa nake." Ta faɗa cikin yanayi na damuwa, idanunta har ya kawo ƙwalla. Cikin damuwa ita ma Saima ta tallafi kumatun Fattu. Tana mai cewa, "Ki kwantar da hankalinki ƴata, ba abin da zai miki, kin ji? Ki daina tsoron sa, yanzu haka yana can a kwance cikin halin mutuwa da rayuwa, kuma hammanki yana tare da ke." Ta faɗa cikin salon kwantar da mata da hankali. Jinjina kai Fattu tana mai kallon Saima ɗin. Murmushi Saima ta tana mai kallon wayarta da ke ringin. Lokaci ta duba ta ga har ta ƙara minti 5 akan time ɗin da za su tafi. Dan ma private jet ne kuma mijinta bai samu halartar gurin ba saboda wani meeting da suke mai muhimmanci. "To ƴata, zan tafi sai na ƙara dawowa. Zan dawo mu tafi tare da ke, kin ji?" Saima ta faɗa tana jin ba daɗi cikin ranta. Ji take kamar za ta rabu da abu mafi muhimmanci a rayuwarta.
A hankali Fatu ta ɗaga mata kai, idanta na zub da ƙwalla. San ba ta son Suhaima ta tafi. Allah ya tsare ku, ya kai ku lafiya, inna sai kin dawo. Fatu ta faɗa tana kwantar da kanta a jikin Suhaima. Rungume ta Suhaima ta yi cikin alhinin rabuwa da ita. Da masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.
Eh, ke ce ta fari nuna ƙarshen ganin idanuna, ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Kai ne na fara nan nuna ƙarshen ganin idanuna, ƙauna ka bani in baka mai rayuwa ta soyayya.
Ƙauna ruwan zuma, soyayya mai asali da tarihi, nazari da duka tunanin masana sun kasa kare mata sharhiya. Ina ji da ana kiran soyayya a rayuwa abinci gun ruhiya. Zauna na baki labari, ƙaunar ki ta yi tasiri. Ke ce ciko na numfashi na, 'yar asali da tarbiyya.
Kai ne ma haɗi na rayuwata, babu jayayya, kana cire damuwa a zuciyata koda da jin murya. Daɗaɗan kalaman ka masu sa natsuwa da jin kunya, sannan faran gani kai ne na farko, kai ka zo ƙarshe, kana rikitar da ni, ƙaunar kake daɗuwa a koyaushe. Zo riƙe hannuwana ka kai ni can birni na soyayya.
Masoyiya ta fatar nake zaki yau kulawa da ni.
Komai kake so na rayuwa zan yi ma da sauri tuni.
Akan ki zan ba da rayuwata in kin amince da ni.
Kai ne ka zamto jinin jikina da rayuwa ta tuni.
Samun ki dole ne murna, ƙarshen ganin idanuna. Ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Kai ne na fara nan nuna ƙarshen ganin idanuna, ƙauna ka bani in baka mai rayuwa ta soyayya.
Ke ce ta fari nuna ƙarshen ganin idanuna, ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Kai ne na fara nan nuna ƙarshen ganin idanuna,
Ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
ƙauna ka bani in baka mai rayuwa ta soyayya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a